Assalamu alaikum warahmatullah. Barka da wannan lokaci. A wannan bidiyon Allah yadda zan nuna mana yadda ake withdrawal a cikin wannan application ɗin. In Allah yadda in ka bi ni cikin bidiyon step by step, zan nuna maka yadda za ka ga kuɗinka su faɗa cikin account ɗinka. Ta iya yiwuwa Opay, ta iya yiwuwa PalmPay ko normal banki. To in Allah yadda ka bi ni cikin bidiyon step by step, zan nuna maka yadda ake yin wannan withdrawal ɗin. Idan ma baka san ya ake register ba, za ka iya shiga cikin description ɗin bidiyon nan da akwai bidiyo, ko kuma ka duba cikin YouTube channel ɗin nan na da akwai bidiyon yadda ake register da wannan application ɗin. To idan ya buɗe maka application ɗin kamar haka, ga balance ɗina nan kana gani ina da ₦7,000. Zan taɓa nan gurin inda aka ce withdrawal, sabida haka zan yi withdrawal kenan. Ka bi ni cikin bidiyon step by step. Duk wani abu da ka gani wanda ba gane ba a cikin bidiyon nan, za ka iya min tambaya a comment section, kuma link ɗin bidiyon shi, link ɗin a website ɗin ko kuma application ɗin shi ma yana cikin description ɗin bidiyon nan. Sai ka zo nan inda aka ce maka update bank details. A nan gurin za ka saka bayanan bankinka. Na farko nan gurin inda aka ce select your bank. Ga su nan kala kala. Sabida haka ni zan yi amfani da banki na na UBA kenan. A nan gurin kuma zan saka lambar account ɗin. Zan saka lambar account ɗin. Sabida haka sai ka bi ni cikin bidiyon za ka ga yadda zan yi wannan abu. Yauwa, abin da zan yi sai in taɓa nan gurin verify account. Ga shi ya kawo mini sunana, sabida haka zan saka update details. An tura code cikin wannan ɗina, Gmail account ɗina. Sabida haka zan je in kwafo wannan code ɗin sai in zo nan gurin in rubuta. In ka kula gashi nan ya riga da ya faɗo. Shiga cikin Gmail ɗinka haka sai in shiga. Sai in kwafo. Yauwa, sai in taɓa continue tunda na riga da na kwafo. Yauwa, kamar yadda kake gani gashi successfully ya riga da ya hau. Yauwa, zan taɓa. In ka kula, idan mun taɓa withdraw zai nuna mana ga adadin abin da balance wallet ɗinmu take ƙasa, kuma za mu rubuta amount ɗin abin da muke so mu yi withdrawal. Misali, ina so in yi withdrawal ɗin misali 5,000. Abin da suka ce daga ₦500, daga ₦100, ₦100 za ka iya cire ko da ₦100 ne. To zan misali gwada ₦5,000 kamar haka. In na saka 5,000 nan gurin sai in rubuta password. Dama password ɗinka already ka san me ka rubuta, saboda haka sai ka rubuta ainihin password. Yauwa, idan na rubuta password ɗina sai in taɓa withdraw kamar haka. Za a tura dai again verification code saboda duk dan a tsare maka abubuwanka, ko ba haka ba. Yauwa, kamar yadda kake gani gashi na yi wannan withdrawal ɗin, an turo min da Gmail cewa ya yi. In ka kula balance ɗina gashi an yi mani gibi, an cire ₦5,000. To wannan withdrawal ɗin kai tsaye ne zai tafi cikin bankinka, bankin da ka saka. Ka gani? Wannan shine withdrawal, kamar a ce withdrawal request.
Ka tura. Sun ce a cikin kwanaki 5 na aiki yake tafiya. Misali, tun daga kan Litinin zuwa Juma'a. Ba dole wai sai iya ranar, ba wai kwana 5 zai ɗauka ba. Ka gane? Zai a cikin wa'innan kwanakin, a cikin kwanakin nan a nan ne zai yi. To wannan dai shine. In baka yi rijista ba, sai ka shiga cikin description ɗin bidiyon nan, ga bidiyo nan kuma ga link nan duka na yi na yanda ake rijista da kuma yanda ake withdrawal. Ana yin activating ɗin account ₦1,000. To sai ka shiga in za ka iya kenan, sai ka biya 1,000 ka, ka shiga ka fara aiki a ciki. Ana aiki ne, gashi nan tasks ne a ciki, za ka iya shiga ka fara. Wannan dai shine. Na gode, sai anjima.
Assalamu alaikum warahmatullah. Barka da wannan lokaci. A wannan bidiyon Allah ya yarda zan ƙara mana bayani game da wannan application ɗin na Hawkit. Shi wannan application ɗin yana bayar da dama ne a dinga yin aiki online. Misali kamar Facebook, Twitter, Play Store, misali App Store, Audiomack. Kowanne aiki in za ka yi da adadin abin da ake biya. Misali wannan aikin na Audiomack, in ka kula ₦10 za su baka da aiki ɗaya idan ka yi. Shi kuma na App Store ₦60, sai kuma na Play Store ₦30, sai kuma ka yi liking ɗin posting ko dai a Facebook ne ko a Twitter ne ko a TikTok. Duk ɗaya, duk liking ɗaya idan ka yi akan ₦5. Sai kuma Facebook shi ma dai, ko dai ka yi following ɗin page ko ka yi liking ko wani abu makamancin haka, shi kuma duk ɗaya idan ka yi a ₦5. Shi ma dai wannan haka. To wannan ba wai ana yin shi ne a kyauta ba ne, ana biyan ₦1,000 wajen yin activating ɗin account. To idan ka zo yin rijista, maimakon ka saka 1,000, sakamakon cajin da za a yi ma, sai ka saka kamar 1,200 ko ₦1,050. Cajin da za a yi ma bai fi ₦30 ba na wajen saka wannan kuɗin. To haka za ka yi depositing ɗin ₦1,050 kenan. In ka kalli bidiyon nan gaba ɗaya, za ka ga yadda ake wannan depositing ɗin. Ka tabbata da ka kalli bidiyon daga farko har ƙarshe.
Farko idan ka shiga link ɗin, abin da zai kawo maka kamar haka. Ka kula, abin da za ka yi shine nan gurin ana buƙatar ka saka cikakken sunanka. Ka saka cikakken sunanka, kar ka je ka saka sunan da ba shi kenan ba ko ka je ka gutsutsura suna. In ka saka cikakken sunanka, nan gurin inda aka ce your referral username, abin da za ka yi sai ka rubuta Nura Farm a haɗe kamar yadda ka gan shi a hakan nan. In ka rubuta a haka, sai ka taho nan gurin. Ka ga Nura Farm ɗin a haɗe na rubuta maka, amma wannan ɗin can sama naka sai na rubuta full name ɗinka, sai na rubuta maka shi. Misali in sunanka Nura Usman Abubakar kamar nawa, to za ka rubuta shi a haka. Ƙasa kuma nan sai ka dawo ko a ina ne sai ka rubuta Nura Farm kamar yadda ga na rubuta shi a haka. Ka tabbata da ka rubuta wannan suna, akwai bonus da za su baka in dai ka rubuta. Sai ka zo nan gurin sai ka rubuta, sai ka taɓa na inda aka ce sign up.
Yau abin.